Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Ya bar motar a ƙofar gidansu ta kwana, gashi kuma bai cire batirin motar ba a irin wannan zamanin da barayi suka gwanance wurin satar batirin motar jama'a. Da wannan tunanin yayi wuf ya tashi ba ta da ya ɗauki riga ya saka, daga shi sai ɗan kamfai, sai kuma fitila ta da wata ƙatuwar gora da ke bayan ƙyaurensa tun ta malance mahaifin shi. Yana ɗauka ya buɗe ɗakin cikin sanda, ya nufi wurin ƙyauren ƙofar, ya ɗan saurara tare da leƙawa ta ƙaramar bular ƙyauren. Mai zai faru? Abin da ya gani ne saɓanin wanda yake tunani, domin Samira ya hango cikin hasken farin wata da ya haskake garin, kuma ita ma ƙwanƙwasa ƙofar take a firgici. Gaban Suleiman ya wata irin matsananciyar bugawa. Abu biyu ne suka zo mishi a zuciya, ko dai Abba ne babu lafiya, ko kuma ya rasu, ko kuma Salma ce babu lafiya ko ta rasu. Cikin matuƙar ruɗani ya buɗe ƙofar ya fito a firgice yana faɗar, Kasancewar bai san sunanta ba.
"Lafiya malama?" Wani abu ne ya faru ko kuma wani ne ya rasu?
Cikin kuka da kisa irin nasu na mata, Amira ta soma cewa, "Wallahi babu komai, babu wanda ya rasu. Salma ce kaga babu lafiya, tana can rai a hannun Allah." Ai bai tsaya ida sauraron abin da za ta ce ba, ya saki fitilar da sanda hannunsa da gudu ya gidan nasa ba ta da ya waiwai inda Samira take ba. Dariyar mugunta ta yi masa tare da ɗauke sandar da fitilar ta lallaɓa ɗakin ta mayar masa, sannan ta dawo ta ja mishi ƙyauren ƙofar gidan ta yadda ba za a iya tunanin an buɗe ta ba. Sannan ta juya da gudu-gudu, sauri-sauri ta koma sashinta ta kwanta. Suleiman ya shigo ɗakin Salma cikin matuƙar ruɗani, ya lalabi makunnin fitilar ɗakin ya kunna, inda ƙirjinsa ke faman bugun tara-tara. Me zai faru? Kwance ganta saman makekken gadon nata, ta yi ɗaiɗai, hatta bargon da ta lulluɓa da shi ta ture shi. Hakan ya sa surar jikinta ta bayyana cikin wata gajeriyar baƙar rigar bacci mai sharshar. Haka gashin kanta take kwance bata kulle ba, duk ya wargaje a saman filan da ta ɗora kanta da shi. Fuskarta ta yi fayau ta yadda da wuya ka gane halin da take ciki ta farar ɗaya. Suleiman ya ƙarasa wurin gadon nata, zuciyarsa na ci gaba da bugawa cikin tashin hankalin rashin bacci take ko a suma take ko kuwa a mace take. Jikin shi ya gama mutuwa lokacin da ya zauna a bakin gadon, ya sa hannu yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Tamkar a cikin mafarki Salma ta ji muryar Suleiman a cikin barcinta, don haka bata motsa ba har sai da ta ji an girgiza ta da ƙarfi tare da kiran sunanta a ruɗe. Salma ta buɗe ido a firgice ganin shi a zaune akan gadon nata ya ida ruɗar da ita. Cikin tashin hankali ta soma ja da baya tare da ƙoƙarin yin magana cikin ɗaga murya. "Yayi Suleiman, me shigo da kai ɗaki na cikin wannan tsawon daren?" Suleiman kanshi ya ida kwancewa, tsoro da wani sabon firgici suka ƙara bijiro masa, ya soma magana a ruɗe.
"Wallahi Salma, ba shigowa na dan in cutar da ke ba. Yanzu naga kanwar matar gidan nan ta je ɗaki na ta kira wani ta ce wai baki da lafiya. Na ruɗe. Salma, wallahi ban san lokacin da na shigo gidan nan ba. Har cikin ɗakin nan ina shigowa kuma na ganki a kwance. Wallahi Salma, ni dai ina da yaƙinin ba mafarki nake ba. To wai ko na haukace ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Tambayar da babu amsa kenan yayi wa kansa. A daidai wannan lokacin Hajiya Firdausu da Abba suka shigo ɗakin, daga Salma har Suleiman ɗin.
Suka mai da kallon su wurin su cike da tsananin firgici. Hajiya Firdau ta soma nuna su tana faɗar, "Aye nanaye, Alhaji dai ka gane wa idanunka, gashi na duk abin da nake gaya maka yau ka gani da idanuwanka. Haka ni ma na taɓa kama su suna aikata masha'a ya fi a ƙirga. To gashi nan dai." Maganganunta ne suka ganar da Salma da Suleiman mummunan sharrin da ake son a ƙulla musu. Don haka Suleiman ya miƙe a kiɗime na furin Abba yana faɗar, "Wallahi Abba, billahi billahi lazi." Nan fa Abba ya ɗaga mashi hannu. "Kaga, dakata, kada ka furta mini komai, ka juya kawai ka bi hanyar fita." Suleiman ya ƙara shiga matuƙar tashin hankali. Suleiman cikin rashin sanin abin ya riko hannun Abba yana ƙoƙarin sake yin magana. Abba ya sanu ya ɗauke shi da wani wulaƙantaccen mari, ya hankaɗa shi ƙofar fita daga falon, wanda har goshinsa sai da ya bugi ƙofar ya fashe, jini kuwa ya ɓalle nan take. Amma a hakan bai sa Abba ya tausaya mishi ba, sai ma ya ɗora da faɗar, "Kai maza ka fice min daga gidan nan, idan ba haka ba wallahi zan kira maka 'yan sanda su zo su fitan min da kai. Mugu munafiki fitilu, wallahi ka cuce ni, ni Suleiman ka cuta wanda ban taɓa tunanin cutar da kai ba, amma ka je kai da Allah kanka ka cuta. Batun aurenka na soke shi, wallahi tallahi yau gari na wayewa sai na aurar da Salma sadaka ko ga almajiri ne a yau ɗin nan." Ha ba ai haka ba Alhaji, wani ai kaskanci ne ga yarka. Hajiya Firdausu ta katse shi cikin sigar kissa, sannan ta ci gaba da faɗar, "Ka san ya za a yi Alhaji, kawai tunda abin ya zo da haka, ga yaya Murtala nan sai a aura mata, asirin mu a rufe, ko ya ka ce, tunda kaga ai dangi na ne, asirin mu zai rufu, kuma na tabbatar zai riƙe maka ita da mutunci. Amma wannan maganar ai ba abin fiddawa waje bace ba, har ma wanda bai kamata ba su ji a dinga yamu ɗiɗirin mu a layi." Abba ya sa hannu ya goge hawayen bakin cikin da suka zubo mishi kafin ya ce, "Haka Allah ya kaddara, ki kira shi a waya ki sanar da shi ya zo ƙarfe 10 na safiyar yau da magabatan shi, sai ai magana." Bai sake furta komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Hajiya Firdausi ta taɓa baki tare da jan dogon tsaki, ta juya ta fice daga ɗakin tana faɗar, "Allah ya shirya, yau da rashin kunya ta ƙare, a tattara a bar min gida in sakata in wala ni kaɗai da mijina, ko in ce da ƙanwata ma." Salma tun da lamarin ya fara faruwa ta daskare a gurin da take zaune, hatta numfashinta da ƙyar take shaƙa, daga ƙwaƙwalwarta har zuwa zuciyarta babu abin da ke aiki, har sai da ta ga kowa ya bar ɗakin, sannan ƙwaƙwalwarta ta fara juyawa tare da buƙun ƙirji mai ƙarfi. Hakan kuma yayi daidai da ɗora hannuwanta aka saman kai ta rushe da wani irin kuka mai cin zuciya. Haka sai mu ta rinka dizgar kuka tamkar ranta zai fita, har sai da muryarta ta shaƙi. Kukan ma nata baya fita sosai, ta riga ta sadakar ta kuma santa ta ta ƙare. Matsawar aka aura mata Murtala, to yanzu ya za ta yi? Salmu ta tambayi kanta a daidai lokacin da ta kai kallonta akan agogon da ke manna a bangon ɗakin. Ɗaf ta tsaya da kukan da take yi lokacin da idanuwanta suka nuna mata ƙarfe 8 na safe. Hakan ya nuna mata saura awa 2 ɗaura mata aure da bashi da bambanci da tsohon ɗan daba, ko a ce ɗan kamashu. Ko da wasa ba ta tunanin za ta iya auren wani namiji idan ba Suleiman ba. To ya za ta yi da hukuncin da mahaifinta ya yanke musu bayan ta tabbatar ko sama da ƙasa za ta haɗe abban nata ba zai canza maganar tasa ba? Tsam ta miƙe saboda jin wani abu da zuciyarta ta raya mata. Guduwa za ta yi, barin gidan za ta yi, ta je wurin Suleiman ɗin kawai, su gudu su bar garin, su nesa da su ta inda ko ɗuriyar labarin su ma ba za a ƙara ji ba. Da wannan tunanin Salma ta miƙe ta soma neman takardun makarantarta ta da gwalagwalanta. Su ne kaɗai abubuwan da take jin za ta ɗauka, sai kuwa 'yan kuɗaɗen da Suleiman ɗin ya ba ta ko za ta siyi wani abu da su. Ba ta ji kuma za ta ɗauki komai don ta samu ta fice daga gidan babu wanda ya ganta. Bangaren Suleiman kuwa, tun da ya baro gidan ta Salma ya dawo ɗakin shi, ya ɗakan shi da bango yana ta dirzar kuka tamkar ran shi zai fita. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa samun kanshi cikin tsananin tashin hankali irin wannan ba. Abin da ya fi komai ɗaga mishi hankali shine raba shi da Salma da Abba yayi, wanda yake ji tamkar raba shi ne da rayuwarsa. Yana son Salma, yana ƙaunarta, bai jin zai iya rayuwa matuƙar Salma ta auri wani miji ba shi ba, dan shi ya fi kowa santa, shi ya fi.
Kowane namiji kishinta, shine kuma ya san ciwonta, haka kuma shine kaɗai namijin da yake da yaƙinin zai gwada mata gata da soyayyar da bata taɓa gwada da bai taɓa gwada wata mace ba. Haka ya dinga kuka yana ɓaɓatu shi kaɗai har lokacin da ya ji shigowar Abba gidansu wurin innar shi. Nan tashe wutar shi ta ɗauke ɗif, zuciyarsa ta tsaya cak, dan bai san yadda innar shi za ta ɗauki al'amarin ba. Sai dai yadda ya ji Abban ya shigar wa inna da bala'i tare da cin mutunci da gori, ya sa Suleiman ya tsinci kanshi cikin masifar bakin ciki mara misaltuwa, musamman yadda ya ji inna sana kukan bakin ciki cikin abin da Abban ya sanar da ita ya aikata. Abban na fita, Suleiman ya yi saurin nufar shi cikin gidan nasu dan ya shaida wa innan shi sharri ne aka yi musu, amma sai dai ina, ya riga ya makaro, domin yana shiga gidan su kai ido huɗu ta tsaya da kukan da take tana mashi kallon da take cike da tsana da kuma kyama. Jikin Suleiman ya ƙara masifar yin sanyi, ya durƙusa a gabanta yana ƙoƙarin yin magana. Inna ta ɗauke shi da wani mummunan mari har sau biyu dama da hagu. Cikin kuka ta soma faɗar, "Ka tashi kawai ka bani waje, ba na son ganin ka Sule, ka cuce ni, ka cuci kanka, ka cuci mutanen da ba su taɓa cutar da kai ba. Banza butulu, me saka alkhairi da sharri? Wallahi ko a zamanin kafirai ban taɓa jin labarin butulcin cin amana irin waƙa ba. Don haka ka sani babu ni babu kai, gawata idan ka sake ka taɓa, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ka tashi ka bar mini gida, ba na son ganin fuskar ka a nan gidan." Suleiman da ke durƙusa sai da ya rasa a duniyar da yake, wata irin juwa ta soma barazanar kayar da shi daga zaune. Don haka ya darje a ƙasa cikin kuka na fitar hankali ya soma faɗa, "Don Allah in ki haƙuri, kuskure na yi. Don Allah in ki haƙuri ki saurare ni in miki bayani." "Ban buƙatar jin bayanin ka Sule, ko baka shiga gidan nasa ba ne, bai kama ka tare da yarsa ba, ko baka buɗe gida ka fita ba." Jin ya shiru ne ya sa ta ɗora da faɗar, "To ai bayani ya ƙare, ka tashi ka bani wuri don Allah, domin idan ina ganin ka zan iya tsine maka wallahi tallahi. Ka tashi ka ƙyale ni in ci da bakin cikin da ka kunsa mini, kai nesa da ni ta yadda zan manta da na taɓa haihuwar ɗa butul irin ka." Tsam Suleiman ya miƙe domin kalaman nata gab suke da haukata mishi ƙwaƙwalwa. Cikin kuka tare da sarƙewar murya ya soma faɗar, "Shikenan, zan tafi inna, kuma zan yi nesa da ke har sai ranar da kika gane gaskiya dan kanki. Na neme ki, na bar ki lafiya." Yana ida maganar ya juya yana sharar ƙwalla ya fice. Tunda Salma ta gama, ta haɗa takardunta a cikin jaka ta rataya a kafaɗa, sannan ta saka hijabinta, sai dai ta gagara fitowa daga ɗakin domin Hajiya Firdausu da Samira suna falon azazauna sai faman buga wayoyi suke yi suna shaidawa 'yan uwansu ɗaurin auren yayan nasu ƙarfe 10 na safe. Duk lokacin da Salma ta ji sun faɗi hakan sai ta ji gabanta ya faɗi rigis. Gashi har tara ta kusa yi amma ba ta samu ficewa ba, sai faman kaiwa da komowa take yi tamkar za ta taka rawar hauka, sai faman addu'a take yi. Misalin ƙarfe 9 da mintuna ta ga sun fice daga falon, hakan ya sa ta saurin lallabawa ta fice. Mai gadi na kallanta ta gifta shi ta wuce domin kuwa babu wanda ya sanar da shi ya tsare ta. Gudu gudu sauri sauri Salma ta nufi gidan su Suleiman har tana cin tuttuɓe da ƙofa wurin shiga zauren gidan, saboda idanuwanta na kan ɗakin Suleiman ɗin, ga kuma hawayen da suka rufe mata ido. Ganin ɗakin da ta yi a kulle sai ta ji tana neman faɗuwa cikin matuƙar ruɗani, ta ida shigewa cikin gidan a hanzarinta. Inna ta gani a zaune tsakar gida har a lokacin matsar kwalla take. Salma ta durƙushe a ƙasa cikin kuka tana faɗar, "Wallahi inna ba gaskiya ba ne ba, sharri aka yi mana, na rantse da Allah, ki taimaka mana inna, kada ki bari na auri wanda ba na so." Ganin innan ta yi shiru ya sa Salma faɗar, "Ki magana mana dan Allah, baki ji abu da nace ba ne ba inna, ki magana, ina ya Suleiman din yake?" Sai a lokacin inna ta ɗago ta dube ta da ƙananan idanuwanta da suka kaɗa suka yi jajir saboda kuka. Muryarta a shaƙe ta ce mata, "Salma, ki haƙuri ki tashi ki koma gida, ki bi umarnin mahaifinki akan duk hukuncin da ya yanke miki. Na roƙe ki, ki dubi girman Allah ki tashi ki tafi, kada ki ƙara zuwa gidan nan. In dai akan Suleiman ne, na kore shi, ba zai ƙara dawowa gidan nan ba har sai lokacin da kika zama matar wani. Ki tashi ki tafi, Allah shine gatanki kuma shine kadai zai miki maganin damuwarki." Tana gama maganar ta babbaka da ƙyar ta miƙe ta nufi ɗakin ta bar Salma a durƙushe wacce ta rasa a duniya take ko a lahira. Sai da ta kwashe fiye da mintuna 10 a durƙushe kafin ta iya ƙarfin halin miƙewa tsaye ta soma tafiya don barin gidan kamar yadda inna ta roƙa. Ba ma gidan ba, garin gaba ɗaya za ta bari, kuma bari na har abada, domin ba ta ga Amfani rayuwarta a garin ba, da ta rasa gatanta da jigonta, wato mahaifiyarta da mahaifinta, sannan ta rasa masoyinta na hakika wanda sanadiyarta ya rasa farin cikinsa. Idan ma za ta zauna, to saboda yayanta ne Fawas, shi kuma bata san ranar dawowar shi ba, kuma idan ta zauna rayuwarta za ta ida rugujewa akan wanda bai dace da rayuwarta ta ba, wataƙila ma rayuwarta ta salwanta. Tafa take tana faman shararar kwalla da ke kwararowa daga cikin idanuwanta, wanda hakan ya janyo hankalin al'umma da ke giftata. Sai dai hakan bai dame ta ba, jefa kafafuwa kawai take a duk inda ta samu ba tare da ta san inda take jefa su ba. Gashi kuma sai ƙara yin nisa take da gida, nisan da ba ta tunanin za ta ƙara waigowa har abada.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.